بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام الأتمان الدائمان على هادي الأمة المرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Amma ba, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta kan YouTube channel ɗinmu na nan gidan rediyo Kano Uwa Maba da Mama, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na Tafarkin Shiriya, wanda ke zuwa muku da tarbiyya ta addinin Islama da ma abubuwan da suka wajaba a kanmu wanda za mu samu mu tsira a duniya, mu tsira a ranar gobe alkiyama. Idan ba ku manta ba, muna nan akan maudu'inmu na huquq, wato dai haƙƙoƙi da suke wajiba akan kowane musulmi akan kansa, tsakaninsa da mahalicci, tsakaninsa da annabawa, tsakaninsa da sauran bayin Allah. Inda kuma a shirinmu da ya gabata mun gangaro mun kammala haƙƙin bawa musulmi akan ɗan uwansa musulmi, har mun tawo zuwa ga haƙƙin iyaye akan ‘ya'yayensu, wanda wannan haƙƙi ne babba, ‘yan uwa masu kallo da sauraro, a wanda Allah ya wajabta shi akan kowane ɗa ya bi iyayensa. Domin a wata ayar ma Allah Maɗaukin Sarki ya gwama biyayya ga iyaye da kyautatawa iyaye da bauta gare shi. Domin Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya faɗa ga sahabbansa kamar da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani Maɗaukin Sarki yake cewa a qul ta'alau wa qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, wato ya ku mutane na da ku da dukkanin al'ummata na yanzu da wanda za su zo gaba, ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta shi a gare ku. Shine me ya ce? Allah tushriku bihi shay'an, kada ku shirkanta Allah da komai, kada ku bauta wa wani ba shi ba, wa bil walidaini ihsana, sannan kuma ku kyautata ga iyayenku. Kun ga a cikin wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shirka da kyautata wa iyaye. Wato dai mafi girman abin da bawa musulmi zai ɗoro a kansa na farko shine kada ya shirkanta Allah da komai. Abu na biyu kuma shine ya kyautata wa iyayensa. Domin a hadisi ma Annabi, tsira da aminci tabbata a gare shi, yana faɗa yana cewa ridallahi fi ridal walidaini, wato dai yardar Allah tana cikin yardar iyaye. In dai kana so Allah yarda da ke da kai, kina so Allah ya yarda da ke, to dole dole sai kin fara neman yardar iyayenki. Wato sai sun ji a ransu sun yarda da kai, sun aminta da kai, sun yarda da dukkanin abin da kake musu na kyautatawa, baka fifita wani a saman su, baka wulaƙanta su. Kamar da aya ta zo, Allah Maɗaukin Sarki yana faɗa yana cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Wato dai kada ka ce da iyayenka uffan. A Larabce uffan, in za mu fassara shi a Hausa sai mu ce kamar ƙunƙuni, wanda ake cewa ƙunƙuni, zagin mahaifa. Mahaifiya za ta yi magana ko ta ce wane da kaza kai, ko wance ki kaza mana, ce a'a ni baba da kaza kaza. Ƙunƙuni, ko da ma ba a ji me mutum ya ce ba, irin ka mai da magana amma ba ma ka faɗi me ba, ma a ji me ka ce ba, ka dai nuna ba za ka bi ba. Wannan ƙunƙunin ko da iya shi ne, to Allah ya haramta shi a haƙƙin iyaye. Shine wala taqul lahumu uffin, kada ka ce da su ko da ƙunƙuni, kada kai wa iyaye. Wala tanharhuma, ballantana ka wulaƙanta su. Allah ya yi hani da wannan. Wala tanharhuma, kada ka wulaƙanta su ko ka ɗaga murya a saman tasu ko kai wani abu da zai nuna ƙin biyayya, ƙin ɗa'a gare su. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗi magana ta girmamawa, ta mutuntawa gare su. Iyayenka ne, kana masu mai ganin girman su sama da kowa a cikin waɗanda kake mu'amala da su. Wannan shine abin da Allah ya wajabta akan kowane ɗa, ya bi iyayensa, ya kyautata gare su, musamman ma idan sun manyanta. Wa in ma yanblughanna indakal kibaru ahaduhuma, idan ɗayansu, uwa ko uba, ya kai ya manyanta, ya tsufa, kai kuma kana raye, Allah ya nuna maka ka girma, ka kawo ƙarfi, iyayenka sun yi rauni, sun zamto tsofaffi, to Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Kada tsufan da suke yi ya sanya ka dinga musu yanzu baba kaza kike, kaza kike, ko baba tsufa ne, rikicin tsufa ne, kana wulaƙanta su. To Allah ya yi hani da wannan. Ka tuna lokacin da kake cikin mahaifiyarka, irin yadda take jin raɗaɗi a yayin da take ɗauke da kai tsawon wata 9. Duk motsinka, duk motsinki, in kai miƙa a cikin cikinta sai ta ji, sai ta rasa yadda za ta samu sukunin ci ko sha. Wata ma in tana ɗauke da wannan cikin abinci ba za ta samu ta iya ci ba. Wata za ta dafa abincin ta ji yayi daɗi, kowa yana marmarinsa, ita kuma da ta ji ƙanshin abincin ma amai zai zo mata saboda larura irin ta ciki. To ka dinga tuna, ki dinga tuna irin wannan ɗawainiya da mahaifiya ta sha da ke a lokacin da mutum bai ma san shi waye ba. Mahaifiya tana shan ɗawainiya da shi, tana shan wahala, amma duk da wannan huya bata taɓa jin ina ma ta cire ta yar ba, bata taɓa jin wannan ba nata bane, bata taɓa jin kaico ko ta tsine wa ɗan yana cikin ta ba, sai dai ma ta shafa cikin ta ji daɗi, ta yi addu'a ta ce Allah ya ma albarka da na dungura ta. A yayin kuma da aka haife ka, mahaifiya in ta kalle ka, maimakon ta ji daɗi, kai wannan abin da ya dame ni a cikin ciki na ya fita, na huta da wuya, sai ta kalli ɗa, sai ta yi murna, sai ta yi farin ciki, ta ce alhamdulillah, Allah na gode ma, ai ta barka ana murna da samun ka, duk da kai ne mai wahal da itan nan. Haka kuma za a yi ta tiritiri, a yi ta ɗawainiya da uwar da uban, babu wani sukuni gare su sai jin daɗin wannan jariri da aka haifa. To kun ga idan dai har iyaye su ne waɗanda suka maka wannan wahalar, suka sa ka a ransu kana ƙarami, ko ciwo ne ya same ka, mahaifinka bai da sukuni har sai ya samu ka samu lafiya, mahaifiya ma haka. To shin da me kwa za ka iya saka wa waɗannan manyan bayan Allah da suka yi taimako gare ka, suka zamo sanadin rayuwarka da ɗaukakarka da zamowarka wani a rayuwa tun kana ƙarami? In sun so sai su ma kashe ka, ɗansu ne, ba abin da za a yi. In sun so ma sai su ma ƙi su samu cikin, ko in aka samu cikin su zubar da shi. To sai suka yi amfani da imani, ba su zubar da shi ba, ba su tambaɗar da shi ba, da aka haife ka ba su gullar da kai ba, ba su je sun yadda kai ba sa so ba, sai suka riƙa, suka tarbiyyantar, suka raina, suka ciyar, suka shayar har ka kai matsayin da ka kai. To kwa sun kai rauni, sun tsufa, wa ya fi kamata ka kyautata wa a rayuwar duniyar nan in ba wa'innan iyayen ba? Don haka ya wajaba gare mu ga baki ɗaya al'ummar musulmi mu sani haƙƙin iyaye babba ne a addinin musulunci, kuma Allah da Annabi sun yi wasiya da shi, musamman mahaifiya, domin ita ce wacce Annabi yake faɗa, yake cewa ummuka ummuka summa abuka ummuka, sai da ya faɗi mahaifiya har sau uku sannan ya faɗi mahaifi, saboda tsananin wuyar da take sha sama da mahaifi. Allah ka datar da mu bisa ga ɗa'arka, ka sanya mu zamto masu kyautatawa, masu jin kai ga iyayenmu, ka sa mu zamto masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu bi tafarki irin nasa, tafarkin addinin musulunci da zai miƙar da mu har zuwa aljanna, jannatul firdausil a'ala, don isar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A madadin wanda suka taimaka gaba ɗaya har shirin ya zo gare ku, sunana Ummul Khairi Abubakar Cigari, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shafinmu na New Media a wannan tasha ta mu ta Rediyo Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaba jagoran gidan baki ɗaya, Alhaji Abubakar Adamu Rano. Allah ya taimake shi a cikin duk abin da yake ƙoƙarin kawo muku na alkhairai masu yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.